Girman laifi ka kaddara, in Allah ya so yafewa. La ilaha illallah. Duk girman laifi fa, in Allah ya so yafewa, sai ya ce shikenan, ba dai an ce laifin wai babba bane, ya kai girman masallacin nan, sai ya koro mashi afuwa daidai girman Abuja. Shine la'alla rahmatar rabbi hina yaqsimuha tati ala hasabil isyani. Sai a koro mashi rahamar da ta linka girman wannan laifin sau 1000. Kaji wannan? Kai in Allah ya so, ba dai mala'iku ne aka ce suna rubutawa ba, sai ya mantar da su, sai ya mantar da su. Allah mai iko ne akan haka, sai ya mantar da su. Yanda kai mai editing, ka san editor ko? Mai editan video yake editing, ya cire wani waje ya hada da wani waje, ko na audio ya yanke wani waje ya zubar, ko ya jefa trash ko? To haka Allah zai yi in ya so a cikin rayuwanka. Ka yi wani laifi wani lokaci, sai a ƙarfe 5 ne zuwa 5:30 kai laifin. In aka zo ƙarfe 4:59 sai a yanke ƙarfe 5 daidai, sai a jona 4:59 da 5:31 sai su wuce a rayuwanka. 5 daidai zuwa 5:30 ya fita daga cikin rayuwanka gaba ɗaya, ba maganan ma wai yafewa ba, amma cire shi cikin aikinka. Kai in Allah ya so sai kai laifin a rubuta lada, kai zunubin ana rubuta lada in Allah ya so. In Allah ya so. Gafaran Allah da rahamarsa ba wasa bane. Gafaran Allah da rahamarsa ba wasa bane. Sai mutum yayi laifin ana rubuta lada. Wallahi. Allah ya taimake mu.